One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labarin Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Falon ya nufa, nan ya samu Sa'ada da Mom, sannan ya ce, "Taso mu je." Mom ta ce, "Ina kuma za ku?" Ya ce, "A shopping za mu je, ba wani abu ba ne." A hankali ta ce, "To ku dawo lafiya." Sa'ada ta ce amin, haɗe da fita ta bisa. Sa'ada da Sa Aliyu ba su tsaya ko ina ba sai gidan su Hafsat. Nan Sa'ada ta kalli Sa Aliyu da ke nuna mata gidan da hannu, ya ce, "Ga gidansu can, ki je zan biyo ki, in tsaya a soro sai ki fito min da ita." Babu musu Sa'ada ta fita daga motar ta yi sallama cikin gidan. Tana shiga ta yi sallama. Hafsat da ke ɗaki tana saka kaya kenan ta ji muryarta. Nan ta fito da gudu suka rungume juna. Cikin farin ciki ta ce, "Yau ke ce a gidanmu, ina da babbar baƙuwa." Nan ta ja ta ɗakinta. Bayan ta saka kaya ta tambayi Sa Aliyu. Tana so ta tambayi Sa Aliyu amma tana jin nauyi. Don kwana biyun nan a daddafe take yin su saboda rashin ganinsa. Sa'ada ta ce mata tare da katse mata tunani, "Please mu je gidan su Fatima, tana da kirki." Hafsat ta ce, "Okay, to mu je." Nan ta saka hijabi suka fita. Suna isa soro ta ji ƙamshin Sa Aliyu, da sauri ta ɗago idanuwanta, karab suka yi four eyes da shi. Sa'ade na ganin haka ta yi maza ta yi tafiyar ta gidan su Fatima, don dama haka suka tsara da Sa Aliyu. Kallon ta ya ce, "My Hafsat, kin huce ne?" Shiru ta yi tana tura baki gaba. Murmushi ya ce, "Duk da haka na yi farin ciki, amma kuma gashi nan na kawo miki Sa'ade da ya kamata a ce kin yi farin cikin ganina, sai kuma ki ci gaba da fushi da ni." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ai yanzu na haƙura." Ya ce, "To please ki min murmushi. Yau fa 4 days kenan rabon da in ga murmushinki." A hankali ta ce, "To ni ma sai ka min." Nan suka sakar wa juna murmushi. Sa Aliyu kallon ta yayi ya ce, "Kin yi kyau, bana gajiya da kallon wannan kyakkyawar fuskar taki." Murmushi ta yi cikin 'yar shagwaɓarta haɗe da yarinta ta ce, "Yaya, kai ma ka yi kyau, bana son in rabu da kai please," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Kallon ta ya ce, "Da kin yi kuka za mu ɓata, mu dage da addu'a kin ji ko?" A hankali ta ce, "To." Ya kalle ta ya ce, "Abin da ni baki taɓa cewa na yi kyau ba ma, ko wannan gyaran fuskar da na yi saboda ke fa na yi." Da sauri ta kalle su ta ce, "Ko dai shi ma yaya yana so na ne?" ta faɗa a zuciyarta. A fili kuma ta ce, "Allah yaya, kana min kyau sosai, a yanzun ma na san wani kai wa wannan kwalliyar ko?" Kafin su ce wani abu Sa'ade ta shigo ta ce, "Yaya mu je, maraice ya yi fa." Bata jira amsarsa ba ta yi gaba. Kallon Hafsat ya ce, "My Hafsat, za mu tafi." Turɓuna fuska ta yi za ta yi kuka, cikin shagwaɓa ta ce, "Ni fa daga zuwa sai tafiya?" Cikin rarrashi ya ce, "Ai gobe zan zo mu je na kai ki steaming, kin ji ko?" Shiru ya yi ganin yadda take dire da ƙafafuwa. Limshe idanuwa ya yi don idan Hafsat tana irin wannan rigimar tata yana shiga wani hali. Matsawa gab da ita ya yi, murya na rawa ya ce, "Gaya min me kike so kike wannan rigimar?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni bana son ka tafi ka bar ni don ban gaji da ganin ka ba." Murmushi ya yi jin daɗin kalamanta, ya yadda ko ba ta son sa ta damu da shi. Rarrashinta ya yi abunka da masoya har ya shawo kanta, har ta haƙura ta yi masa rakiya haɗe da cewa ta faɗa wa Sa'ada ta gaida Mommy, sannan ya ja motar suka bar anguwan. Washegari misalin ƙarfe 9 Sa Aliyu zaune kan kafet, Dad yana gaida shi. Bayan sun gama gaisawa da Dad ya ce, "Biki yana matsowa, tunda ka ga yanzu saura 3 weeks. Zan je Dubai da momin ku mu haɗo lefe, daga nan sai mu je Egypt mu taho da mara lafiyan nan a maido ta gida, don akwai wani doctor da ya ce zai sake bincikar ta. Shine nake so idan mun tafi, bayan mun dawo ka je gidansu, ko kuma dai ka je kafin mu tafi ka gaishe da mahaifinta, sannan kuma ka gana da ita." Wani mummunar faɗuwar gaba Sa Aliyu ya ji haɗe da ɓacin rai jin maganar auren ne. Jin shiru ya sa Dad ya ce, "Ina sauraron ka fa, in mun tafi ne ko kuma sai bayan mun dawo?" Cikin ƙosawa da maganar ya ce, "A'a, in kun dawo zan je, tunda yanzu Zaka tafi, ni ban san gidan ba, kuma su ma ba su san ni ba. Murmushi ya ce, "Ai za su san ka very soon. Allah ya kai mu, ai ina da sai in saka bodyguard ɗina ya maka jagora, tunda shi ya san gidan." A taƙaice dai ya ce to, haɗe da barin part ɗin ya nufi part ɗinsa. A zuciyarsa kuwa cewa yake ko ya je ba zai sakar mata fuska ba don baya son raini. Ƙila ma Hafsat ta fi ta komai, duk da na san cewa ba za a zaɓa min mara tarbiyya ba. Tsaki ya haɗu da shigewa bathroom, yana son ya je ya kai Hafsat gun steaming. Cikin 'yan mintuna ya fito cikin ƙananan kaya sai ƙamshi yake, ya nufi gun mota ya shiga ya bar gidan. A hanya kuwa Sa Aliyu sai tunani yake, ga wani kishin Hafsat da ke taso mai, ya ƙudurta a ransa duk ranar da ya tadda wannan gajen da aka ce za ta aura sai ya masa rashin mutunci, ƙila ma ya suburbuɗe shi, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Da wannan tunanin ya isa unguwar, fitowa ya yi don bai son shiga gidan saboda Laure kada wata rana ta ja musu sharri. Bai jira bai fi minti 5 ba ya ga Hafsat ta fito, kasancewa tun ɗazu take jiran shi tunda jiya ya ce zai zo su je gun steaming. Tun da take tahowa yake sakar mata murmushi, ta kalle sa ta ce, "Yayana ni kaɗai." Dariya ya yi ya ce, "Hafsat ɗina ni kaɗai." Limshe ido tai ta ce, "Ina wuni?" A hankali ya ce, "Lafiya, ina fatan babu wata matsala ko damuwa ko?" Sunkuyar da kanta tayi ta ce, "Ina da su duka." Cikin damuwa ya ce, "Don Allah ki daina damuwa, ki bar wa Allah komai." Shagwaɓa tayi ta ce, "Ai ni na haƙura, yanzu kai ne damuwar, bana son in rabu da kai ko na minti ɗaya," ta faɗa haɗe da fashe masa da kuka. Gabaki ɗaya ta ɗaga masa hankali. A hankali ya ja motar, ya ja hannunta ya buɗe motar ya saka ta a ciki, shi ma ya zagaya ya tada motar. Cikin rarrashi ya ce, "In dai ni ne zan dinga zuwa gidanki muna gaisawa, kin ji?" Ya faɗa hakan ne don ta yi shiru, amma ya san ba zai taɓa aikata hakan ba. Da sauri ta ce, "Da gaske yayana?" Ya ce, "Eh." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Mu je yanzu a gyara miki gashin ko tawan?" Murmushi tai ta ce, "To yaya. Daman ina son in ce ka kai ni, sai gashi kuma ka zo da maganar." Murmushi ya ce, "Ai jikina ne ya bani kina son mu je na kai ki." A hankali ta ce, "Duk lokacin da muke tare ina jin wani farin ciki. Please yayana, kar ka ƙi cika min alƙawarin da ka ɗauka na zuwa gidana a kullum." Haɗe ransa ya yi sai ya ji kamar tana son auren don yadda take ta magana tana wani gidanta. Fuska ɗaure ya ce, "Yaron da aka ce za ki aurar ya fara zuwa zance ne?" Ya faɗa hakan ne haɗe da kafe ta da idanuwa yana jiran amsanta. Cikin damuwa ta ce, "A'a, bai taɓa zuwa ba." Wani ajiyar zuciya ya yi ba tare da ya kalle ta ba, bai sake kuma magana ba. Bayan sun iso, da kansa ya raka ta ya biya komai, sannan ya fito yana jiranta. Daga gun steaming sai suka wuce gurin shopping, sannan suka dawo gida, sai murna suke da farin ciki don idan suna tare da juna mantawa suke da kowane damuwa da ke tattare da su. Nan suka yi sallama da Sa Aliyu ya wuce gida cikin kewar Hafsan shi. Bayan kwana 3 har mom da dad sun dawo tare da Mairo, wato mahaifiyar Hafsat, sannan an haɗo lefe na gani a faɗa. An jera su a part ɗin dad, washe gari za a kai gidan su amarya Hafsat. Shi kuwa uban gayyan baya gida lokacin da suka dawo. Yanzu haka shi ake jira ya zo ya ga kayan, sannan ya sa guard ɗinsa su kai gidan su Malam Aminu domin ya gaida shi ya ga kuma amarya. Don har dad ya kira sa ya shaida masa cewa ɗansa zai zo gaida shi. Mairo kuwa part daban aka ware mata ita da masu kula da ita. Sa Aliyu bai dawo gidan ba sai bayan azahar, ya samu mom a waiting parlour. Bayan ya yi mata sannu da zuwa, ta kalle sa ta ce, "Ka je ka ga kayan lefen, yana nan part ɗin daɗin ku. Ka gani sai ka shirya, bayan la'asar za a kai ka gurin surukar tawa." Ta faɗa cikin zolaya don ta san idan ta faɗi haka za ta ƙular da shi. Ya tsina fuska ya ce, "Haba ni mom, ba sai na gani ba." Sa'ade da ke gefe ta ce, "Eh yaya, kada ka ma gani tunda ba Anty Hafsat za a kai wa lefen ba." Da sauri mom ta ɗaka mata duka, Sa'ade ta yi shiru. Mom ta kalle sa fuska ɗaure ta ce, "Wannan umarnin mahaifinku ne, ba na son musu, maza ka je ka gani ka kuma dawo ka shirya. Yauwa. Don dole yau ɗin nan za ka je ka gaishe ta, sannan idan ka dawo ku je kai da Kabir ku gaida mara lafiyan nan a part ɗinta." To kawai suka ce, ya nufi part ɗin Daddy. Babu yabo ba fallasa ya kalla kayan, sannan Ya fito don shiryawa, amma yana jin muguwar faɗuwan gaba. Bayan ya shirya cikin fararen suit, fuska a tamke babu alamar fara'a, ya samu guard zai kai shi a parking space. Nan ya shiga mota gidan baya, sannan guard ɗin ya ja motar. Tunda aka fara tafiya ana nufar anguwan, gabansa ya ci gaba da faɗuwa. Ɓangaren Hafsat kuwa, a dole Baba ya sa ta share soro, ta shimfiɗa tabarma, sannan ta je ta shirya rai babu daɗi. Don duniya yanzu ta san cewa Sa Aliyu take so, amma kuma ba yanda ta iya, dole ta bi umarnin mahaifinta. Haka ta shirya cikin Arabian gown dark blue wadda Sa Aliyu ya siya mata. Shi kuwa Baba har da siyo swan water da exotic wanda za a tari baƙo da shi. Sa Aliyu yana ganin sun shigo anguwar su Hafsat, ya kalli mutumin da sauri ya ce, "Ban gane ba, ina zaka fara zuwa ne tukunna?" Cikin girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, ai anguwar su amaryar taka kenan, ga kwanar gidansu," ya faɗa yana nuna kwanar gidansu Hafsat. Cikin in yarda da magana ya ce, "Wai ina wasa da kai ne? Ka faɗa min gaskiya." Cikin ladabi da biyayya ya ce, "Wallahi nan ne anguwar." A daidai lokacin da ya fakin a gidan Malam Aminu. Nuna masa Malam Aminu ya ce, "Ga mahaifinta can tsaye." Jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin jin ci gaban wannan littafin, ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. A huta lafiya.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.